أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kuma muna yi maku barka da zuwa wannan makarantar namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ci gaba da bayanin akan karatu na ilimin falaki yadda muka saba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yau za mu yi bayani ne abin da ya danganci burjin Himlu, wato burji wanda yake cikin gidan farko a cikin gidan burjai. Shi a Turanci ana ce masa Aries, Aries ake ce masa da Turanci. Amma kafin mu ci gaba da karatu, insha Allah muna sanar ga waɗanda suke son, suna da buƙatar yin karatu da mu a wannan makaranta namu mai albarka, wato Mai Nasara School of Astrology and Numerology, duk abin da ya kumsa ilimin falaki da farko zuwa ƙarshe, har dangantakan da yake tsakanin kaukabi da kaukabi, duk insha Allah za mu yi a makarantar mu. Kuma abin da ya shafa ilimin numerology, shi ma muna yi daga farkonsa zuwa ƙarshe. Insha Allah, idan kana da sha'awa, za ka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani akan yadda tsarin karatun namu yake. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan karatu nan mai albarka. Na'am, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu yi bayani akan halayya na burjin Himlu. Burjin Himlu a Turanci ana ce masa Aries, shine yake cikin gidan burji na farko. Ina fata an gane, shine a cikin gidan burji na farko daga cikin gidan burjai. Himlu yana farawa ne abin da ya fara daga watan March, 21st of March zuwa 19th of April, wato abin da ya fara daga watan uku, Mayu kenan, watan Mayu, 21 ga watan Mayu zuwa 19 ga watan April, a Hausance ana ce masa Afrilu. Duk wanda aka haifa a tsakanin wannan lokacin shine yake amfani da wannan birji na Himlu, yalla ko mace ko namiji. Ina fata an gane. Na'am, birjin Himlu yana da siffa, siffarsa namiji ne, namiji ne siffan birjin Himlu. Kuma yana da ɗabi'a, ɗabi'ansa ya zama nari, wato fire sign a Turance. Sannan yana da nau'i, nau'insa shine munƙalabi. Munƙalabi a Turanci ana ce masa cardinal. Ma'ana munƙalabi shine wanda idan ya fara wani abu, idan yana cikin yi, yana cikin yi, zai fara sa shiririta a ciki, ko daga ƙarshe ma ya daina. Ina fata an gane, wannan shine ma'ana munkalabi. Na'am, alama wannan burjin shine kan rago, kamar yadda kuke ganin nan, kan rago shine alaman burjin Himlu. Kuma su da kansu, burjin Himlu ma da kansu, duk abin da ya shafi kai shine weaking point ɗinsu, shine nasu. Duk abin da ya shafi abin da ya fara daga kai da baki ɗaya, abin da ya shafi kai da baki ɗaya shine alaman burjin Himlu da baki ɗaya. Ina fata an gane. Na'am, burjin Himlu yana da halayya masu yawa, masu dama, kamar yadda raguwan burjin kowa yana da nasa. Amma abin da ina so a dan fahimta wani abu, burjin Himlu yana da fuskoki guda uku ne, yana da wajihi guda uku. Amma halayyan da za mu fasara ɗin nan zai yi tasiri ne sosai daga ciki waɗanda suke wajihi na farko. Waɗanda suke wajihi na farko su ne waɗanda aka haifa abin da ya fara daga 21 ga watan March zuwa 1, zuwa 30 ga watan Afrilu. Su ne suke waje na farko. Ina fata an gane.
Na'am, su ne wannan halayya zai yi tasiri a gare su sosai. Kuma waɗanda suke wajihi na biyu da na uku zai yi tasiri, amma ba zai kai na farkon ba. Ina fata an gane. Himlu ya kasance mara jin magana, musamman a lokacin da suna ƙarami. Lokacin da Himlu yana ƙaramin yaro, za a ga baya jin magana kwata-kwata. Ina fata an gane. Kuma burjin Himlu yana aikata abin da ran shi yake so, yana aikata abin da ran shi yake so ba tare da wani ya dakata da shi ba. Ina fata an gane. Burjin Himlu, wato arzikinsa baya yawa idan ya kasance yana aiki a ƙarƙashin wani. Idan Himlu yana aiki a ƙarƙashin wani, arzikinsa baya yawa. Abin da ake so ga burjin Himlu, ya kasance yana aikin shi shi kaɗai, ya kasance shi ne oga a wajen aikinsa. Kuma idan ya kasance yana aiki a wani company, sai dai a bashi a matsayin supervisor ko manager ko director. Shine wannan abin da ya fi dace da burjinsa kenan. Ina fata an gane. Na'am. Kuma ya kasance yana da taurin kai, amma halayyarsa na taurin kai a wani lokaci ya azabta da shi, ya azabta da shi, kuma a wasu lokutan kuma ya kasance alkhairi a gare shi. Wannan burjin Himlu kenan. Na'am. Duk wanda ya kasance Himlu, yana da kyau ya zama shugaba a wajen aikinsa, kar ya ce zai je ya maƙale a wani, a ƙarƙashin wani yana domin ya dinga aiki ko ya dinga irin su joinman da ake yi ɗin nan. Gaskiya bai dace da burjin Himlu ba. Ana so burjin Himlu ya tsaya da kafarsa, ya kasance shine oga, shine yake ba da umarni, ba wai za a dinga bashi umarni ba. Ina fata an gane. Kuma burjin Himlu ba so a ce suna haɗa aiki ko sana'a da wani. Misali yanzu a ce wannan ya kawo kuɗi, wancan ya kawo kuɗi, a haɗa a yi harkar kasuwanci. Wannan bai dace da burjin Himlu ba, domin idan burjin Himlu ya aikata haka, ba ci gaba a gare shi. Ina fata ba zai samu ci gaba a gare shi a rayuwa ba. Wannan yana daga cikin halayya na burjin Himlu. Kuma idan ya kasance kana amfani da wannan burji na Himlu, ka dinga kiyayewa wajen shiga faɗan wani, saboda kar faɗan wani kar ya zama naka. Wancan da shi ake faɗa, kuma kai ka je ka shiga, gaskiya zai iya zama naka. Allah Ubangiji ya kiyaye. Ina fatan gane. Wannan abun ya faru kwana biyu ɗin nan. Wani bawan Allah ne yana amfani da burjin Himlu, ya je ya shiga faɗan wani kuma aka harbe shi. Ka gani? In dai kana amfani da burjin Himlu, kar ka ce za ka shiga wa wani faɗa, domin abin sai ya shafe ka. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Na'am. Kuma idan ya kasance kana amfani da burjin Himlu, kar ka kasance ka haɗa kai da wani don a cuci wani, saboda abun kar ya kasance nadama a gare ka. Na'am, daga baya duk wanda in dai kana amfani da burjin Himlu, idan ka yi haka, daga baya sai ka yi nadama. Na'am, wannan yana daga cikin abin da burjin Himlu baya so. Ina fata an gane. Na'am. Kuma burjin Himlu, idan ya kasance kana amfani da burjin Himlu, suna samu, masu amfani da wannan burjin suna samun alkhairai sosai na yin arziki, kuma tare da farin ciki a rayuwarsu. Suna yin arziki sosai, kuma burjin Himlu yawa daga cikinsu ba su da rowa. Domin musamman inda aka ce arzikinka ya zauna a wannan gidan, mutum zai kasance wanda yake ba da kuɗi, ba zai samu rowa ba ko kaɗan. Ina fata an gane. Na'am, burjin Himlu baya jin tsoron mutum, yana gaya mutum gaskiya ko babansa ne. Inda aka ce ko babansa ko yayansa ko babarsa, idan suna aikata abin da bai dace ba, burjin Himlu zai tinkare shi ko ya tinkare ta dan ya gaya masa gaskiya. Kuma baya munafinci, Himlu baya munafinci. Komai zai zo ya fuskance ka ya gaya maka. Duk abin da ba zai faɗa a gabanka ba, da wuya ba zai faɗe shi a bayanka ba. Wannan yana da, Himlu yana da wannan halayyar. Ina fata an gane. Kuma yana da matuƙar wuya ka yaudare su. Yana da matuƙar wuya ka ce ka yaudare burjin wanda yake amfani da burjin Himlu, saboda su ma ba sa yin yaudara.
Su gardi garni al'amarinsu, in dai abu zai yiwa ya yiwu, in ba zai yiwu ba kar ya yiwu. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin halayya na birjin Himlu. Kuma Himlu ya kasance ba shi da haƙuri, yana da saurin fushi, yana da saurin fushi, wato quick temper kenan. Kuma ga yawan yin musu, idan kuna wani sansa da su, ba zai amince da naka ba, sai dai ka amince da nashi, domin zai dinga musu da ke, wato argument, suna yawan yin musu sosai. Ina fata an gane. Kuma Himlu sun kasance ba su da riko. Idan aka ce wai wani abu na faɗa ya shiga tsakaninka da su, shi ne zai fara gaishe ka, domin abin da ya faru na faɗa na ya manta, ba ya riƙe mutum a zuci. Ina fata an gane. Kuma Himlu sun kasance birjinin da baya son hutu a lokacin da ya kamata ya huta, kuma wannan zai iya kawo masa ko rashin lafiya ko ya zalunce shi dai. Ina fata an gane. Wannan yana daga kaɗan kenan daga cikin halayya na birjin Himlu. Ina fata an gane. A bayanin da muka yi yanzu shine duk halayya inda Himlu ya kumsa. Zai iya kasance ma kana amfani da birjin Himlu, amma wannan halayyar baka da shi. Tabbas, misali yanzu akwai abu da yake sa haka a cikin taurari, amma wannan shine bayani akan halayya na Himlu. Wani zai iya kasance shi ba Himlu bane, kuma ya je ya doko wannan halayya na Himlu. In dai a lokacin da aka haife shi, idan ya kasance Himlu shine yake ɗali'i, duk wannan halayya sai ya ga shi tare da shi. Ina fata an gane. In dai ɗali'insa, in dai Himlu ne, sai kaga ya doko halayya na Himlu da baki ɗaya. Allah ban ya samu dace. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, hana za mu dakata. A karatunmu na gaba sai mu ci gaba daga abubuwan da yaron fanya Himlu daga kan kaukabin da yake mulki a gidan, daga kuma da ayyukan da Himlu yake yi, akwai aikinsa. Duk irin waɗannan abubuwan za mu yi bayani a kansu da yardan Allah. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Wanda muka yi a yau, Allah Ubangiji ya sa ya amfane mu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah Ubangiji ya kara mana fahimta dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.